Kaza na ce a To ni da wani nake, bari in ga maka, Malam Haruna, ko wannan shiga jejin ne sa ban samu lokacin shi ba, ka gane ba?
To haka ni ba da wani muke muje.
Amma zan zo zan ci ubansa.
Mu da A'a, ba ka tsaya ka ji, kana ji, kai haƙuri.
Ka san ni ban iya raddi bane.
To ai haƙuri. Ni abin da muke nufi da dole ka ga mun magana mu, kuma mu in mu kaɗai, in mutum ya zage mu ba mu da damu, amma in dai ka zagi da a wannan.
Ka gane ko? To ana ji wani dan jahila yana cewa wai addini, wai kana zuwa da'awa ma, ka gane ba?
To
Wai neman tsokana ne.
Wai an sa bindiga.
So mu yanzu gashi nan ma wayansu mun zo ƙauyen su ba sa nan, yanzu ku duba gona za mu bi su, kun gani?
Mun bi su, gona za mu
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wato Adam Ashaka da Baban Chinedu suka fito suna wato mayarwa Soja Boy martani, duba da yadda ya yi magana a lokacin da yake cewa su da'awar da suke yi wato kawai tayar da tarzoma ne, hakan da ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Ba su tashi mayar da martanin ba sai yau suka mayar da martanin nan da safe-safen nan. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe irin bayanuka da suke ta zayyana.
Malam da kace sunan da'awan yau me?
Wannan da'awar sunanta, wannan sunanta farm to farm. Ka san dai akwai normal da'awa, sannan akwai door to door da'awa. To wannan gona zuwa gona ne. Eh.
Mun zo garin masu bautan dodo, mun samu duk sun tafi gona, za mu bi su gona.
Gona zuwa gona. Wannan shine aikin soja. Kaga daga soja ka shiga da'awa, to kana nan a sojan ka kenan, baka bar soja ba. Amma daga soja, idan ka ji an ce mutum daga soja, kaga dan soja, duk inda kaga soja, abu biyu idan kaga soja yayi shine ƙarshen lalacewar shi a duniya. Duk wanda kaga ya aikin soja ya dawo yana maganan mata, ya zama ɗan daudu.
Ɗaya.
Duk wanda kaga yayi soja ya zo yana sa ɗan kunne irin na mata, ya zama ɗan daudu. Wannan shine ƙarshen lalacewar soja, ya ɗaura zani kenan, ya zama delu. Amma soja idan ya su gama soja ya zo yake da'awa, to yana nan a matsayin shi na soja, domin aikin sojan ne yake ƙara maimaita anan, ya ma fi na sojan aiki. Ɗan drama in ya bar drama ya zo yake aikin da'awa, yake taka daji, yake taka toyi, shi ma ya zama soja. To soja zai iya ritaya ya zama ɗan daudu, kuma ɗan daudun ma zai iya ritaya kuma ya zama soja. Ko kuma
A magana, ci gaba, ci gaba, ci gaba, you are on point, ci gaba.
Ka gane ko?
Eh.
Idan ɗan daudu, ni ba ina haɗa kai ɗan daudu ba ne, amma ko ɗan daudu ne in ya bar daudu, ya ajiye daudu, ya dawo da'awa, yana sa ɗan kunne, tun ni ba taɓa ganin ɗan kunne ba. Ɗan daudu yanzu in ya dawo da'awa, to ya zama soja.
Gaskiya ne.
Amma wallahi sojan duk da ya koma sa ɗan kunne ko maganan mata, wallahi ya zama delu, ya zama ɗan daudu. Wannan ku aje shi gefe ɗaya, kada ku biya.
So Bari in ga maka, Malam Haruna ba, according to Armed Forces Act, as a soja ma ana kama ka da ɗan kunne, billahi allazi la ilaha illa huwa will be dismissed a ranan. Wallahi ka tafi gidan uwarka. Ai gidan soja ba wurin sa ɗan kunne ba ne, ka gane me nake nufi?
To ai san ka zama mace.
Amma ka bar aikin soja ya dai yau ka zagi wannan, yau ka zagi wannan. Ai ina da lokacin zan ci uban shi. Ka na ce a To ni da wani nake, bari in ga maka, Malam Haruna, ko wannan shiga jejin ne sa ban samu lokacin shi ba, ka gane ba?
To haka ni ba da wani muke muje.
Amma zan zo zan ci ubansa.
Mu da A'a, ba ka tsaya ka ji, kana ji, kai haƙuri.
Ka san ni ban iya raddi bane.
To ai haƙuri. Ni abin da muke nufi da dole ka ga mun magana mu, kuma mu in mu kaɗai, in mutum ya zage mu ba mu da damu, amma in dai ka zagi da a wannan.
Ka gane ko? To ana ji wani dan jahila yana cewa wai addini, wai kana zuwa da'awa ma, ka gane ba?
To
Wai neman tsokana ne.
Wai an sa bindiga.
So mu yanzu gashi nan ma wayansu mun zo ƙauyen su ba sa nan, yanzu ku duba gona za mu bi su, kun gani?
Mun bi su, gona za mu Billahi lazi la ilaha gona.
Gona yanzu haka Gona za mu bi su.
Gona za mu bi su.
Amma because you are very stupid, you know nothing about religion, ka gane, kana buɗe bakinka kana cewa wai duk Qur'ani. Kaga wannan ya nuna dan jahilai ne shi, iyayen shi ba su kai shi ma. Kuma ina ga maka wannan magana ma in my inner mind, da iyayen shi sun kai shi makaranta, ka gane me nake nufi? Ni na fi ganin laifin uwar shi da uban shi ma akan shi, saboda Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ka gane ba? Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, guide yourself and also guide your family from the excitement of hellfire.
Ku cire kanku, ku cire iyalan gidanku daga wuta.
So shi wannan uban shi did not guide him from the excitement of hellfire. Ina ga ma gaskiya, da yayi islamiyya, ka gane ko, da zai san a Qur'ani a ai ta da'awa, ka gane ko, wanda kun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, wannan kusan umurni ne ma. Duk duniya babu aikin da ya kai da'awa. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Allah ya ce wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wani aiki a duniya wanda ya fi da'awa. Manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wannan kalma ta wa 'allamahu ana nufin da koyarwa da da'awa in order to establish Allah communication on it. Ka gane me nake nufi ko? So saboda haka Rashin Islamiyya ne, jahili ne, dan jahilai, ka gane ko? Bai san komai ba. Shi yasa Qur'ani yace wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, say nothing on what you have no knowledge about it. A Qur'ani kai jahili ne a addini, baka san komai ba. Ka san kwanaki ma har naji yana maganan wai Bilal.
Da fatan kun ji irin zartuka da kuma batutuwa da su suke yi, wato tsakanin Baban Chinedu da kuma Adam Ashaka, wannan martani da suke mayarwa cikin ilimi da kuma lissafi. Menene ra'ayinku a game da abin da suke yi? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.